ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabuwar halka tamu a ci gaba da raddi da muke yi ga ainihin wanda ake kira Imamu Ahlus Sunna. Akramakallahu, a wannan halkar da me zaka fara mana?
Ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin kiyama, a ce na Aisha ba ma guje ya ce, yar wuta ce, kuma karuwa ce.
To bari mu gani, akramakallahu, da mu da ku wane ne yake cewa Nana Aisha ba ma gujiya da farko? Mu tafi cikin littafin Sahihu Muslim, wanda shine daraja ta biyu a cikin littattafan hadisi naku, a cikin bugu wanda yake na Mu'assasatul Mukhtar lin Nashri wat Tawzi', shafi na 594, a cikin ƙarƙashin lamba ta 1453, ya kawo ruwaya wanda shi rawun ya kawo ruwaya daga ainihin Aisha ‘yar Abi Bakar, yake cewa anna Aisha ta akhbarathu anna Sahalata binta Suhail ibn Amr ja'at an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqalat. Yake cewa Sahala ‘yar Abi Suhail ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta ce da shi: ya Rasulallah, ya annabin Allah, inna Saliman ma'ana fi baitina, ma'ana Salim ya kasance a cikin tare da mu a cikin gidanmu, ma'ana Salim maula Abi Huzaifa. Wa qad balagha ma yablughu rijal, haƙiƙa Salim ya kai mataki wanda mazaje suke kaiwa, ya riski abin da mazaje suke riska na shekaru. Wa alima ma ya'lamu rijal, sannan ya san abin da mazaje suke sani. Qal, wai sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ardi'ihi tahrumi alaihi. Wai sai manzo Allah ya ce, to tunda haka ne, ki shayar da shi sai ki haramta gare shi, ki zama muharramarsa. Kamar yadda suka kawo a cikin, kuka kawo a cikin littattafan ku cewa Aisha ta kasance, wannan hadisin shine hadisin take kafa hujja da shi akan mas'ala ta shayar da babban mutum dan ya zama muharrami. Ta kasance tana yin fatawa, tana yin umarni da ga 'ya'yan 'yan uwanta mata da 'ya'yan 'yan uwanta maza domin su shayar da wanda ta so ya shigo gare ta, ainihin ya zama muharraminta. Sannan a ƙasa Muslim a dai wannan shafi na 593 ya kawo ruwaya inda yake cewa, garawun yake cewa akhbarani Abu Ubaida ibn Abdullah ibn Zam'ata, yake cewa shi a rawun yake cewa Abu Ubaida dan Abdullahi dan Abi dan Zam'ata ya bani labari anna ummuhu Zainab bint Abi Salamata akhbaratu, yake cewa haƙiƙa mahaifiyarsa Zainab yar Abi Salama ta bashi labari anna ummaha Umma Salamata zaujan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kanat taqul, haƙiƙa Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, uwar muminai, amincin Allah shi ya tabbata gare ta, ta kasance tana cewa aba sa'iru azwajin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yudkhilna alaihinna ahadan bitilkar rada'a. Sauran matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance sun ƙi yadda su ringa shigo da wani akan matsala ta shayar wannan, kamar yadda ya kasance a wajen Nana Aisha. Wa qulna li Aisha, suka faɗa wa Nana Aisha, wallah, suna rantsuwa da Allah, Ma nara hadha illa rukhsatan arkhasaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Salimin khassa. Suka ce mun rantse da Allah ba mu ga wani abu ga wannan ba sai rukhsa, ma'ana rangwame ne da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ga ainihin ga Salim maula Abi Huzaifa, saboda sun kawo cewa in ya shiga bayan ya girma, in ya shiga wajen ainihin ya shiga wajen su, shi mijin nata Sahala ya kasance shi yana ganin, tana ganin cewa kama akwai wani canji a tare da shi, baya jin daɗi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi umarni gare ta da ta shayar da shi wai dan ya zama maharaminta. Suka ce to su suna ganin kawai wannan rangwame ne iya shi. Sabanin Aisha, ita tana yin fatawa da ayi sabanin sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fama huwa bidakhilin alaina ahadun bi hadhihi rada'a wala ra'ayina. Sannan suka ce dan haka ba za mu yadda wani ya shigo gare mu akan wannan matsala ba, akan matsala ta shayar da babban mutum da gemunsa a shayar da shi. Sannan ba ma ganin ra'ayinmu baya kan wannan. Wannan shine abin da Muslim ya kawo cewa a cikin littattafanku Aisha tana yin fatawa da shayar da babban mutum, tana yin umarni da shayar da babban mutum, tana kafa hujja, tana yin munazara kamar yadda ya zo a cikin wasu littattafan akan wannan matsala. Yanzu wannan ba maguzanci ba ne a danganta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babban mutum a ce za a shayar da shi da shekarunsa da komai a ce za a shayar da shi? Wannan ai tsantsan maguzanci ne. Sannan kuna dangantawa Aisha yar Abubakar wannan matsala, wannan ba maguzanci ba ne? Mu ba mu yadda da wannan magana ba kwata-kwata, ba ma dangantawa ita kanta, danganta ta ga Aisha ma ba mu yadda da shi ba, saboda wannan maguzanci ne ga baki ɗaya, ya saba wa addinin musulunci. Haka nan matsala ta biyu a cikin littafin Sahihul Bukhari, wanda shine lamba ta ɗaya a daraja ta littattafan hadisi a wajen ku, shi ma a Mu'assasatul Mukhtar lin Nashri wat Tawzi ya kawo ruwaya a cikin Kitabul Ghusl, shine littafi na biyar a ciki, ainihin babi na uku, lambar ruwaya ta 251, yake cewa haddathana Abdullahi ibn Muhammad qal haddathani Abdus Samad qal haddathani Shu'batu qal haddathani Abubakar ibn Hafs qal, yake cewa Abubakar dan Hafs yana cewa sami'tu Aba Salamata yaqul, yake cewa na ji Abu Salamata yana cewa dakhaltu ana wa akhu Aisha ala Aisha fasa'alaha akhuha an ghuslin nabi sallallahu alaihi wa alihi. Mun shiga wajen Aisha yar Abubakar tare da ɗan uwanta, sai ya tambaye ta game da irin wanka, wani irin wanka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi. Fada'at bi ina'in nahwan min as-sa'i, sai ta yi umarni aka zo mata da ainihin ƙwarya da ruwa kusan sa'i ɗaya a ciki. Tasalat, sai ta yi wankan nan. Wa afadat ala ra'siha, sannan ta kwaranya ruwa a kanta. Wa bainana wa bainaha hijab, tsakanin suwai da ita akwai hijabi, ta yi wankan. Saboda shi in ya zamanto tsakanin su, ta yaya aka yi suka san iskalin da zai zo a nan? Na farko ma ita kanta wannan ruwa za mu tabbatar da cewa maguzanci ne wannan. Ta yaya za a ita yi wanka a gabansu? In ka ce akwai hijabi tsakaninsu ta yi wankan, to ta yaya aka yi har suka san cewa akwai, tunda ta sa hijabi a tsakaninsu, ta yaya aka yi suka san har ta ɗebo ruwa ta kwaranya ta koya musu yadda annabi yake wanka? Ko da ya zamanto sun ga san yadda take wankan ba tare da hijabi ba, ko kuma ainihin ruwayar ƙarya ce. In kuma muka ce za mu gaskata ruwaya, iskalan nan duk za su zo a kanta. Don haka wannan tsantsar shi ma nau'i ne na maguzanci. Yanzu da Shi'a da kuwa yake dangantawa a Nana Aisha maguzanci, da kace yan Shi'a suna cewa Aisha ba magujiya ce.
A ce na Aisha ba maguje ya ce.
Sannan abu na biyu, matsala ta biyu da kai magana, wanda ba iya kai ba, da yawa daga cikin ainihin wanda ba suke wajen ainihin mazhabi na Shi'anci suna yawan cewa 'yan Shi'a suna cewa Aisha 'yar Abubakar karuwa ce, ta yi zina da abin da ya kama da haka. Da farko muna so mu ƙara jaddadawa, kamar yadda yake abu ne tabbatacce, matsala ta cewa Aisha 'yar Abubakar ta yi zina ko karuwa ce, matsala ce wannan an yi kusan ijima'i a mazhabin Shi'anci cewa wannan matsalar ba daidai ba ce, Kuskure ne duk wanda ma ya faɗe ta, kusan ijma'i ne akan wannan mas'ala a mazhabin Shi'anci. Mas'ala cewa 'yan Shi'a suna itikadi da Aisha ta yi zina, mas'ala ce da aka kusan ijma'i akan ta. Babu wani ɗan Shi'a ba ma itikadi da cewa Aisha ta yi zina. Sharri ne irin naku na makiya mazhabin Ahlul Bait alaihi salam. Bari misali mu ba da misali daga cikin ainihin littattafai na ko maganganu na manyan malaman mazhabin Ahlul Bait alaihi salam. Daga ciki akwai littafin At-Tibyanu fi Tafsiril Qur'an, wanda ya rubuta shi shine Abu Ja'far, wanda shine Sheikh Ta'ifa, wanda ya assasa hauzan garin Najaful Ashraf, An-Najaful Ashraf, wanda shine ya rubuta wannan littafin, Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan Tusi, wanda ya yi wafati a shekara ta 360. A cikin wannan littafin nasa Tibyan fi Tafsiril Qur'an, juz'i na 10, zamu ga me yake cewa. A juz'i na 10, shafi na 46, yake cewa: qala Ibn Abbas kanat imra'atu Nuh kafira. Yake cewa mata Annabi Nuh ta kasance kafira ce. Taqulu lin-nasi annahu majnun, tana cewa mutane Annabi Nuh wai mahaukaci ne, a'udhu billah. Wa kanat imra'atu Lut tadullu ala adyafi. Ita kuma mata Annabi Lut ta kasance in ta yi baki sai ta zo ta gaya wa mutanen nan nasa, wannan kafirai, cewa fa yau yayi baki, saboda su aikata wannan abin da suke kasance suna aikatawa a wannan lokacin. Fa kana zalika khiyanatuhuma lahuma. Yake cewa sai ya kasance wannan ita ce cin amana da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani sun yi wa mazajensu. Wa ma zanat. Shi kuma Sheikhu Ta'ifa bayan ya kawo wannan ruwaya ta Ibn Abbas, Sheikhu Tusi rahmatullahi alaihi yake cewa: wa ma zanat imra'atu nabiyyin qat. Yake cewa matar wani annabi bata taɓa yin zina ba, matar wani annabi daga cikin annabawan Allah. Lima fi dhalika min at-tanfir 'anir rasul wa ilhaq al-wasmati bih. Yake cewa saboda abin da ya kasance a cikin haka na abun ƙi da za a danganta wannan annabin da kuma abun kunya a ce matar wani annabi ta yi zina. Faman nasaba ahadan min zawjatin nabihi ila zina faqad akhta'a khata'an azima. Yake cewa duk wanda ya dangantawa ɗaya daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake ya ce ta yi zina, ko wane ne shi, Sheikh Tusi yake cewa haƙiƙa yayi kuskure, kuskure wanda yake mai girma. Wa laysa zalika qawlan li muhassil. Yake cewa kuma wannan ba magana bace ta wanda ya girku ya kai mai ilimi wanda yake masani. Wannan shine ra'ayi na ainihin farko ga ainihin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shi'a game da wannan mas'ala. Sannan a cikin littafin Majma'ul Bayan fi Tafsirul Qur'an, a cikin wanda Aminul Islam at-Tabrasi ya rubuta shi, shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shi'a wanda suke ainihin na ƙarni na shida na hijira. A cikin juz'i na 10 shi ma me yake cewa? A juz'i na 10 shi ma ya kawo ruwaya, yake ya kawo magana, yake cewa qala Ibn Abbas, irin waccan ruwa, yake cewa Ibn Abbas ya ce kana timra'atu Nuhin kafira. Yake cewa mata Annabi Nuhu ta kasance kafira ce. Taqulu lin-nasi innahu majnun. Ta kasance tana cewa mutane Annabi Nuhu mahaukaci ne, wa iyadhu billah, wal iyadhu billah. Wa idha amana bi Nuhin ahdun akhbaratil jababirata min qaumi Nuhin bih. Yake cewa ta kasance idan wani daga cikin mutanen Annabi Nuhu yayi imani, ta kasance tana ainihin bawa annabi ainihin azzaliman wannan zamani, makiya Annabi Nuhu, labari cewa wane yayi imani da Annabi Nuhu. Wa kanat imra'atu Lutin tadullu ala adyafih. Yake cewa mata Annabi Lut ita kuma ta kasance in yayi baki tana zuwa ta faɗawa mutanensa, ta ce yau yayi baki. Fakana zalika khiyanatuhuma. Yake cewa sai kasance wannan ita ce khiyanar da Allah ya faɗa Alƙur'ani, yake cewa fa khanatahuma, sai suka ci amana Annabi Nuhu da Annabi Lut. Wa ma baghad timra'ati nabiyyin qat. Yake cewa matar wani annabi bata taɓa yin zina ba shi ma, inji Aminul Islam Tabrasi. Wannan kenan ɗaya daga cikin. Sannan muka zo daga cikin wanda suke mu'asirai, ma'ana na wannan zamani manya, wanda za mu ƙara ba da misali da ainihin abin da ya zo a cikin Al'amsal fi Tafsiri Kitabillahi Munazzal, wanda ya rubuta wannan tafsiri shine ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri na wannan zamani na malaman Shi'a, wanda shine Al-Allamatul Faqih Al-Mufassir Al-Sheikh Nasir Makarim Shirazi, wanda an buga wannan littafi ne a Daru Ihya'i Turath Al-Arabi a Beirut a Lubnan. Za mu ga me yake cewa shi ma a cikin Game da wannan matsala da ake danganta wa 'yan Shi'a, bayan ya kawo maganganu akan ma'anar khiyana da aka ce mata Annabi Lut da mata Annabi Nuh sun yi, yake cewa: wa ala ayyati hal fa inna hatayn almar'atayn khanata nabiyyaini azimaini min anbiya illa. Yake cewa a kowane irin hali, haƙiƙa waɗannan mataye guda biyu, ainihin mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lut, sun ci amanar annabawa guda biyu wanda annaba ne manya daga cikin annabawan Allah. Yake cewa: wal khiyanatu huna la ta'ani al inhirafa an jaddati al iffati wa najaba. Yake cewa anan cin amana da aka kawo a cikin wannan aya ba yana nufin cewa cin amana ne ta karta kaiwa su karkata har su kai ga sauka daga tafarki na wani tsari wanda yake hanya ta kamewa su aikata zina, da kuma tafarki su sauka da kan tafarki na karamci. Yake cewa ba kwata-kwata ba haka bane ma'anar khiyana a cikin wannan aya. لأنهما زوجتا نبيين ولا يمكن أن تخون زوجة نبي بهذا المعنى للخيانة. Yake cewa saboda matayen annabawa ne guda biyu, Annabi Lut da Annabi Nuh. Yake cewa dan haka ba zai yiwu ba ya kasance matar wani annabi ta yi ainihin cin amana ainihin ta auratayya ta zina, ta yi cin wannan amana. Yake cewa ba zai yiwu ga matar kowane annabi ba da wannan ma'anar. Faqad jaa anir rasuli sallallahu alaihi wa alihi, yake cewa haƙiƙa ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma baghat imra'ati nabiyyin qat, yake cewa matar wani annabi bata taɓa yin zina ba. Wannan shine abin da Sheikh Nasir Makarim Shirazi ya faɗa game da ainihin matsala ta cin amana ta matan annabawa. Wannan mun yi ishara cewa kusan matsala ce ta ijma'i, musamman ga mutaakhirai akan wannan matsala. Don haka ba daidai bane, ba adalci bane ka dinga danganta wa 'yan Shi'a ko wani ya dinga danganta wa 'yan Shi'a cewa suna itikadi da cewa Nana Aisha ta yi zina. Na'am, za ka iya cewa ai ya zo a cikin tafsirin Qummi, akwai ruwaya da take suke tabbatar da haka, wanda duk wanda ya nakalto, wanda yake so ya magana, zai kawo tafsirin Qummi ne. Tafsirin Qummi kuma, kamar yadda ya tabbata, kamar yadda al-Allama al-Majlisi ya ka a cikin Bihar al-Anwar, cewa wannan tafsirin akwai dasti a cikin sa. Wasu ruwayoyin ba zai yi a dogara da wannan tafsirin duk abin da ya zo a ce daidai bane, saboda akwai kuskure kuskure da abin da ba na 'yan Shi'a bane aka shiga a ciki. Wannan kenan game da matsala ta zinar ainihin Aisha yar Abubakar. Don haka ba daidai bane dangantawa 'yan Shi'a wannan magana a ce suna itikadi da cewa Aisha ta yi zina. Wannan kenan. Matsala ta biyu.
Yanda za a karbo ran shugaban talikai kansa yana ƙirji na Aisha. Allah bai taɓa halci masoye duk duniya irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin zai bar duniya ba kowa ɗakin ba shi ɗaya ta ba.
Wannan matsala ce wacce take kun yi da'awa kuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ainihin wafati akan ƙirjin na Aisha. Wani kamar yadda Bukhari ya ka a cikin sahihinsa, an tambaye ta shin Annabi yayi wasiya ne ga Ali, take cewa yaushe wasiya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan ƙirjin ta ya cika. Dan haka kuka cika duniya da waɗannan maganganu na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan ƙirjin na Aisha ya rasu, wanda kuma wannan kwata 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 ba daidai bane. Matsala ce ta siyasa aka shigar da ita, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cika ne, ya yi wafati ne akan ƙirjin al-Imam Ali alaihi salam, kamar yadda zamu bada misali a cikin ruwayoyinku, kamar yadda ya zo a cikin littafin ainihin al-Mustadrak ala sahih, al-Mustadrak ala sahihain lil Hakim, littafin al-Mustadrak na Hakimun Nisaburi, a cikin juz'i na 3, shafi na 149 da lambar ruwaya ta 4671, ya kawo isnadinsa yake cewa: an Abi Musa an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat, yake cewa daga Abi Musa, daga Ummu Salama uwar mu'minai, Allah ya kare yadda a gare ta, tace: wallazi ahlifu bihi in kana Aliyun la'aqraban nas ahadan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Uwar mu'minai Ummu Salama, Allah ya kare yadda a gare ta, take cewa, take rantsuwa, take cewa na rantse da wanda nake rantsuwa da shi, shine Allah, cewa Ali shi ya kasance shine na ƙarshen wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gana da shi, shine na ƙarshen zamani a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Udna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ghadatan, take cewa mun duba manzon Allah, mun shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wani ainihin hantsi, wata safiya. Wa huwa yaqul, manzon Allah ya kasance a lokacin yana cewa: ja'a Ali, ja'a Ali miraran.
Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana cewa, "Shin Ali ya zo? Shin Ali ya zo ne?" Yana maimaita wannan magana, "Ali ya zo, Ali ya zo." Fa qalat Fatimatu radiyallahu anha, sai da Fatima alaihi salam take cewa, sai ta ce da manzon Allah, "Ka annaka ba'athahu fi haja." Take cewa, "Ya Rasulullahi, kamar ka aike shi ne zuwa ga wani abu, ka wata buƙata." Qalat faja'a ba'd, sai ta ce sai ga Ali nan ya zo a lokacin. Bayan wannan sai ga Ali ya zo. Qalat Ummu Salama, sai Ummu Salama uwar muminai ta ce, "Fa dhanantu anna lahu ilai haja." Take cewa sai ne zaton cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da wata buƙata tare da Ali bin Abi Talib alaihi salam. Fa kharajna min albayti fa qa'adna inda albabi wa kuntu min adnahum ila albab. Take cewa sai muka fita daga cikin wannan daki muka dan koma bakin ainihin ƙofa. Take cewa na kasance ni ne mafi kusansu da ƙofa ta wannan ɗakin da muka fita muka zauna a bakin ƙofa. Fa akabba alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasaruhu wa yunaji. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kifa gare shi, ya kasance yana sirrantar da shi wasu abubuwa, yana ganawa da shi, yana gaya mai wasu abubuwa. ثم قبض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من يومه ذلك فكان علي أقرب الناس عهدا. Yake cewa lokacin da ya kifa ɗin nan yana yin sirri da al-Imam Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ta ce aka ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A lokacin al-Imam Ali bin Abi Talib ya kasance shine mafi kusa da shi, ƙarshen haɗuwa da shi a wannan lokaci. Sannan Hakim yake cewa, "Hadha hadithun sahihul isnad wa lam yukharrija." Yake cewa wannan hadisi ne ingantacce, wanda hadisi ne wanda isnadinsa ingantacce ne, ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim, amma ba su fitar da shi ba. Shi kuma Zahabi a cikin talhisinsa shi ma yake cewa sahih. Zahabi yake cewa wannan hadisi ingantacce ne. Wannan hadisi kuma ainihin Ahmad bin Hanbal ya kawo shi da waninsa a cikin littattafansu da yawa. Sannan a cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, juz'i na 2, shafi na 202, qal, yake cewa shi ma Ibn Sa'ad ya kawo isnadin sai yake cewa an Abi Ghatfan qal, yake cewa daga Abi Ghatfan yana cewa, "Sa'altu ibn Abbasin ara'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tuwfiya wa ra'suhu fi hijri ahad?" Yake tambaya Ibn Abbas, yake cewa shin ko kana ganin cewa akwai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wa fati ne ainihin kansa yana jikin wani, yana jingina da wani? Qala tufiya wa huwa la mustanadun ila sadr Ali. Ibn Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wafati yana jingine ne da ainihin Imam Ali, ƙirjin Imam Ali alaihi salam. Qult, sai shi Abu Ghatfan yake cewa, fa inna Urwata haddathani an Aisha annaha qalat tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baina sahri wa nahri. Yake cewa to ai amma Urwa ya zantar da ni, ya ce min Aisha ta gaya masa cewa manzo Allah, Aisha ta zantar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wafati ne a tsakanin ainihin ƙirjinta da kuma haɓarta, ma'ana yana jingina da ita. Faƙala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa, "Ataqil, shin kana da hankali kuwa?" Yana tambayar sa, "Wallahi la tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa innahu la mustanidun ila sadri Ali wa huwa alladhi ghassalahu wa akhi al-Fadl ibn Abbas wa aba abi an yahdhur." Yake cewa na rantse da Allah cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wafati ne yana jingina da ƙirjin Imam Ali alaihi salam. Sannan al-Imam Ali alaihi salam shine yayi wa manzo Allah, ya wanke manzo Allah da ɗan uwansa Fadl dan Abbas. Sai yake cewa amma mahaifinsa ya ƙi ya zo. Sannan a wannan shafin shi kan shi dai Ibn Sa'ad ya ƙara kawo isnadin sa, yake cewa an Ali ibn Husayn qal, yake cewa daga Ali Zain al-Abidin dan Imam Husayn alaihi salam ya ce, qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ra'suhu fi hijri Ali. Yake cewa ainihin an karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kansa yana jingine da al-Imam Ali alaihi salam. A nan gurin wani zai iya cewa to ai waccan ruwaya ta Bukhari ya za ku yi da ita, kamar yadda su suke cewa ba zai yi mu raunata waccan ruwaya ba. Wannan ruwaya da muka kawo, kamar ruwaya Hakim da muka kawo, muka ce ruwaya ce wacce take ingantacciya. Sun shiga wani sarƙaƙiya ne wanda in suka bar waccan ruwaya za ta haddasa musu matsala.
In suka kama riƙe wannan ruwa, ita ma za ta haddasa musu matsala, kuma ba zai yi a jam'in sa ba. Shi yasa suka watsar da wannan irin waɗannan ruwayoyin, tare da cewa suna da yawa an kawo su da suke nuni da cewa manzo Allah ya rasu yana ƙirjin al-Imam Ali alaihi salam, sabida su tsallake waccan matsalar. Domin waccan matsalar da Aisha take cewa Ali bai yi wasiya, manzo Allah a yaushe yayi wasiya, saboda ya yi wafati ne yana kan ƙirjinta. In suka rabu da waccan magana, zai lazumta cewa annabi yayi wasiya, kuma waccan ruwaya ƙarya ce. Shi yasa suka ƙyale waccan magana, suka yi riko da wata. Wannan kenan a taƙaice. Dan haka wannan matsala ita ma malam ba adalci a cikinta. Sannan abu na gaba, me yake cewa? Ya ce
Baya jin tsoro fadar hainsa shi na Ali.
To aka lawo, mun ji Sayyidina Ali baya jin tsoro ya faɗi ra'ayinsa akan ko menene. Bari mu tambaya, menene ra'ayin Sayyidina Ali game da Abubakar da Umar? Mu tafi cikin littafin Sahihu Muslim, wanda bugu ne na Mu'assasatul Mukhtar lil Nashr wa Tawzi, cikin Kitabul Jihadi wasiyar, a ƙarƙashin lambar ruwaya ta 1757, za mu ga ya kawo ruwaya a ƙarƙashin wannan lamba mai tsayi, inda yake cewa: falamma tuwfiya Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala Abubakar. Yake cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wafati, sai Abubakar ya ce: ana waliyu Rasulillahi faji. Abubakar yake cewa ni yanzu ni ne magajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faji ituma, sai kuka zo, kai Ali da kai Abbas, تطلب ميراثك من ابن أخيك ويطلب هذا ميراث امرأته من أبيها. Kai Abbas ka zo kana neman gadon ɗan ɗan uwanka, shi kuma a Imamu Ali kenan. Shi kuma Imamu Ali ya zo yana neman gadon ainihin matarsa na mahaifinta, in ji Umar. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce: ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ma nurathu ma taraknahu sadaqa. Ma'ana duk abin da annabawa suka bari ba a gadarsa, sadaka ne. Wa fara'aitu ma hu kadhiban afiman ghadiran kha'ina. Yake cewa sai kuka gan shi a wannan lokaci cewa maƙaryaci ne, mai sabo ne, mayaudari ne, maci amana ne. Wannan shine abin da Umar ya ce Ali da Abbas suka ga Abubakar mayaudari, maƙaryaci, maci amana. Wallahu ya'lamu innahu lasadiqun barun rashidun tabi'un lil haq. Yake cewa Allah kuma ya riga ya san cewa Abubakar yana kan gaskiya, sannan mai biyayya ne, shiryayye ne, sannan mai bin gaskiya ne. Thumma tuwfiya Abubakar, yake cewa sai Abubakar yayi wafati, wa ana waliyu Rasulillahi wa waliyu Abi Bakar, ni ne ma sai na zamanto ni ne magajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma magajin Abubakar. Abin mamaki a wannan ruwayan, kalmar wali ta zo da ma'anar magaji, khalifa, amma in a hadisin Gadir ne aka ce man kuntu maulahu, sai su ce wali a can tana nufin masoyi. Abin mamaki gare su. Fara'aitu mani kadhiban afiman ghadiran kha'ina. Yake cewa sai kuka ganni, ni ma kuka ganni ma maƙaryaci, mayaudari, mai sabo, mai cin amana. Wallahu ya'lamu inni lasadiqun barun rashidun tabi'un lil haqq. Yake cewa Allah kuma ya san cewa ina ainihin ni mai gaskiya ne, sannan ina kan daidai, mai biyayya ne, sannan ina kan ainihin hanya ta gaskiya. Wannan shine abin da Umar ya faɗa wa Imam Ali da ainihin Abbas lokacin da suka zo neman gado na Nana Fadima ga Umar dan Khattab. Yake cewa sun gan shi mayaudari, maci amana, maƙaryaci.
Baya jin tsoro fadar hainsa shi na Ali.
Duka duka a wannan zama iyakacin wannan abin da za mu tattauna kenan, sai mun haɗu insha Allah a cikin zama na gaba. Amma kafin mu yi sallama, aka na maka me zaka ce game da 'yan Shi'a?
Su ba sa jin tsoron kowa, ko dan gidan waye ne, ko ma waye.
Hadha wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
إن الله خبير بما تعملون.